Da yawan mata sukan yi kuka cewa suna son wani sun kasa gaya mar, har suke zaɓar yin dakon soyayya na dindindin. Sai ya zama ta ce ai kaza kaza, duk ta faɗi nau'o'in abubuwa, sai dai kash da magani a gonar yaro. Ita soyayya ba lallai a yi amfani da kalmomi gurin isar da ita ba. Ba lallai a yi amfani da kalmomi gurin isar da ita ba. Zan maimaita, ba lallai a yi amfani da kalmomi gurin isar da ita ba. Kai bari ma, kalmomi ba sa isar da soyayya ta je inda ake so ta je. Dabaru da aiki ya fi kai soyayya inda ake so ta kai. Mata, mu fahimci wannan, ba gazawa ba ne idan kika ji kina son wani, ko da ku shi bai taɓa nuna miki yana son ki ba. Sannan na biyu, ba gazawa ba ce idan kin bayyana masa bai karɓa ba. Duka babu gazawa a ciki. Ki san abu guda ɗaya, bambancin namiji da mace shine namiji yakan iya bayyana wa mace soyayya bata karɓa ba kuma ta tafi. Namiji in mace ta bayyana masa soyayya, ko ya karɓa ko kar ya karɓa, ta bashi da ku. Wataran sai sanda ya rasa ki zai kuka. Sai sanda ya rasa ki yake gano yana son ki. Kuma mata ki lura mana, nawa ne suka zo gurin wata ƙawarki ko wajen ki kika yi musu wulaƙanci, kuma ta tafi, da ya tafi yana son wata kuma kike jin haushinsa. Haka soyayya take. To kada ki gaza ko ki ga ƙasƙanci ne, ba ƙasƙanci ba ne. Gogaggun mata su suke zaɓar maza ma, amma suna sa mazan su zaɓe su ba su sani ba. Saboda ita ta kiwaci kalan mijin da take so. Sannan sai ta gane me yake so, sai ta mai da kanta yanayin da yake so, har ya zo ya furta kuma yana son ta. So da haka sai an goge mata. Duk wanda ya zama kina jin sansa ko wani abu, na farko da za ki fara, ki ƙulla alaƙa da shi. Ki yi ƙoƙari ki ƙulla alaƙa, tsaka-tsakin alaƙa. Kada ki zaƙe, kada ki saki jiki, sannan kuma kada ki ja aji da yawa. Ki ƙulla wata alaƙa da za ta zama neutral alaƙa. Alaƙa misali ta neman shawara, alaƙa ta guide, alaƙa ta kaza, alaƙa ta kaza, shawari. Wannan daga wannan alaƙoƙin lallai zuciyar namiji tana da laushi, tana da taushi gurin karɓar soyayya fiye da ta mace. Nan da nan yana iya waɗawa tarko. Idan kika fahimci kai wannan, sai ki fahimci meye like and dislike ɗinsa. Wannan zai taimake yake so, meye baya so. Wannan zai taimake ki gurin ci gaba da son nasa ko rabuwa da shi. Idan kika yi azarɓaɓin furtawa ko nuna a karon farko, zai iya yiwuwa ganin rogo ganin kitse kika yi wa rogo. Sai ya zama ki bayan kin furta, bayan kin kai, za ki ga ashe bai da mutuncin da kika zata. Ya tafi dandamali yana tozarta ki, yana faɗar abu. Amma daga ƙulla alaƙar ku, za ki ga ya ya riƙe alaƙa, zai nuna miki maturity ɗinsa, zai nuna miki ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, zai nuna miki ko ya karɓa ko kar ya karɓa ba zai tozarta ki ba. Sannan abu bayan kin yi wannan kuma kin fara fahimtar ɗabi'unsu, wanda zai taimake ki yadda muka faɗa, ki gane ma ya cancanci son da kika yi mar daga nesa ko kwa sa raƙumin yara ne da kika matso kusa kuma tsoro yake baki. Wannan yana maganin azarbaɓi. Sannan abu na uku daga cikin dabarun da zaki gurin nuna masa soyayya shine sanin tarihinsa na soyayya. Da yawa akwai waɗanda take riska, take zuwa a arashi, ta tsinci kanta tana son wani, ta furta mar, bata san shi kuma ya kai gaɓa a wata soyayyar ba. Sanin wannan zai taimake ki gurin sama zuciyarki hutu. Idan kin san ya kai gaɓa, yayi nisa a wata soyayya, to ba za ki damu ba idan yana haɗa takin da ta wata, za ki gane takin ce baƙuwa. Amma idan baki san wannan ba, da an haɗa taki da ta wata, zuciyarki za ta kumbura, ki kasa haƙurin ƙarasa kai saƙon da kike so ki kai. Amma idan kin sani, za ki gane yanzu yaƙi biyu ne zan yi mata, zan yi nafayi wal isbat, zan soke wani abu, zan goge wani abu, zan tabbatar da wani abu. Amma idan kin fuskanci kuma babu komai a ƙasa, kin gane yanzu kafa kanki ne. To gurin shi kuma goge wata soyayya da kafa wata, sai an ƙoƙari an san waccan da ake so ɗin. Ba da sigar kishi ko wani abu ba, a san da me ta riƙe shi. Za ki samu wata shi yake son ta ba ita take son sa ba, ko kuma tana son sa amma bata iya riƙe mijin ba, bata iya riƙe saurayin ba. To kin ga kin samu ƙofa da za ki nuna masa akwai wata sabuwar rayuwa. Da yawan maza sukan karɓi yanayi da suka samu na soyayya a iya saninsu kamar shi ne soyayya. Amma lokacin da wata ta zo da baƙon yanayi, yana harkita su har su ga ashe da ba ma su fara soyayya ba. Shi ya saka da yawan gogaggun mata suke tsoron shigowar wata cikin Soyayyarsu. Wataran a ce muna tsoron bazawara saboda ta iya kan za ta iya gano gaɓar da ban gano ba. Wasu sai ba na son 'yan matan nan 'yan rawan kai, sai ta zo duk ta zuban mana da mutunci, ta zaƙe garin nuna mata so. To wannan yana tasiri idan an san wancan. So da haka 'yan mata, mu saki jiki, mu walwala. Nunawan soyayya da aikawan saƙon soyayya ana yin sa ta cikin dabara. Yin dakon soyayya kuskure ne, ganganci ne.